Wallahi ba za mu yafe wa mutumin da irusa mana gurare ba na kasuwanci, irusa mana jihar Kano, saboda mu masu gwamnati kuma masu nasara, kuma waɗanda aka zaɓe mu da ƙuri'u masu yawa, waɗanda aka zaɓe su da ƙuri'u na bogi, kotu ta tantance ta watse. To saboda haka su yi haƙuri su zo su yi mubaya'a, wanda za mu ansa za mu ansa, amma a yanzu lokaci guri fa ya ƙure. Ran da aka rantsar da mu za mu buɗe kwamiti na ansar gajiyayyu, na ansar waɗanda ba su san darajar mutanen jihar Kano ba, kuma suna layin da za mu yanta su. Sun suka shekara 3 sai mu fara ɗanɗana musu roman demokaradiyya.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Kuna tare da shugaban gamayyar ƙungiyar wasan barkwanci ta Kano baki ɗaya, wato Jamilu Ɗan Ƙuda Kabo, kuma sarkin yaƙin Sanato Barau Jibrin Maliya, ma'ana tafiyar Gawuna Gawuna.
Ɗan Ƙuda, yau me ke tafe da kai?
A yau martani ne da ni. Dama an ce ƙarya wai rana ba ta ƙarya. Yau magana zan yi akan wani mai farin gemu, gemun kuma in ce gemun tumakai, dan ba gemu ne na kirki ba, ba kuma gemu ne mai faɗa gaskiya ba. Ya zo nan gidan ya yi fraud a kan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, a kan in ya samu nasara Kano za ta hautsi ne, Kano za ta rikice. Aiko shine a rikici yanzu. Na ce dama da maganar nan ta da maganar a shawo duk ɗaya, saboda wannan magana Allah ma ba zai ansa ba, saboda ya san ba shi da daraja kwata-kwata a cikin maganganunsa, kuma har gaban Allah bai da ita.
To amma akan ce fa ba girin girin ba ce mai duba da akwai matakai biyu a nan gaba, akwai za su iya ɗaukaka ƙara, ba ka ganin muryar ku za ta koma ciki?
A ɗan jarida, ina son gaya maka da maganar kaga da wannan ƙarar da tasu da ta gyare duk ɗaya. To mutanen da suka raina kotu, suka nuna kotu ba za ta yi abin da ya dace ba, suka yi maganganu, suka yi wani abu, ƙarshe da kansu suka za ka gaya maka wani abu. Allah fa ya nuna Gawuna ne fa, kuma sai dai su haƙura, suna ji suna kallo Gawuna ne. Wancan mutumin ya zo ya ce mai girma gwamna, dan zai ce mai girma gwamna. Ni a matsayina na mai ba gwamna shawara, Nasiru Yusuf Gawuna, na gaya masa, na ƙara gaya masa, abinci gidan abincin da mai girma gwamna ya buɗe ya ƙare har ya iso Kano. Shi kuma mai gidan nasa, ma'ana jagoran nasa, gidan bulan da ya buɗe a Maraba yana nan, ran da buga bulan ruwa ya tsinke, an yi asarar simintin da aka yanzu siminti za a ƙara sauwa a sabon gidan bulan da ya buɗe. Ina so in ƙara gaya masa cewa mu masu nasara ne gaba da baya, shi kuma billahi lazi baya zai tai a siyasa. Ina so in ƙara gaya masa Nasiru Gawuna mai daraja ne. Nasiru Gawuna ya riƙe Allah, ya riƙe manzan Allah, don haka sai dai su yi haƙuri. Gwamnan jihar Kano, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, kuma mune kowa da kowa fatan alkhairi, musamman mutanen kasuwar Kantin Kwari da mutanen filin Idi da mutanen da suke a Haji Kyam, mune muku fatan alkhairi. Addu'a ku ta zo, addu'a ku ta dira, kuma ta nuna ƴan manuniya ta nuna APC dai a Kano ita ce a sama ma kuma ita ce.
Kenan ramuwar gayya za ku zo ku yi, ba idan ma kun samu ba kawo ci gaba za ku yi jihar Kano ba.
A to Allah na tuban muka yi ramuwar gayyan ma kana so ka gaya min ba mu daidai ba ne? Ai mu yanzu mu ne masu gwamnati, kuma sai dai haƙuri. Mu abin da muke faɗa, duk mutumin da isan an rushe masa shago ko an rushe masa gida ko plaza, muna nan da su a rubuce. Igarzayo i fara miƙa ƙorafi a rubuce, gwamnatin Kano za ta gina musu tsaf, mu kuma za mu tafka su a kotu, domin duk wanda ya rushe gurin gwamnati, ina son gaya musu kansu irusa. Mu dai mun sani kuma mun ƙara faɗa, wallahi ba za mu yafe wa mutumin da irusa mana gurare ba na kasuwanci, irusa mana jihar Kano, saboda mu masu gwamnati kuma masu nasara, kuma waɗanda aka zaɓe mu da ƙuri'u masu yawa, waɗanda aka zaɓe su da ƙuri'u na bogi, kotu ta tantance ta watse. To saboda haka su yi haƙuri su zo su yi mubaya'a, wanda za mu ansa za mu ansa, amma a yanzu lokaci guri fa ya ƙure. Ran da aka rantsar da mu za mu buɗe kwamiti na ansar gajiyayyu, na ansar waɗanda ba su san darajar mutanen jihar Kano ba, kuma suna layin da za mu yanta su. Sun suka shekara 3 sai mu fara ɗanɗana musu roman demokaradiyya.
Su ma fa ba komawa suka yi gefe suka zauna ba, sun koma gyaran lago. Kada ungulu ta koma gidanta na tsamiya ku.
Ame wace ungulu ta koma gidan tsamiya? Ai ba wani abu da za a yi wallahi ci gaban jihar Kano. Kai tun ran da aka ce Nasiru Yusuf Gawuna ya zama zababben gwamnan jihar Kano, ka duba yadda Kano ta mana, hankalinmu a kwance, ko ina mutane murna, 'yan kasuwa, asibitoci murna, makarantu murna, Za ka jin gaya maka 'yan damfara ne suke bakin ciki. Yanzu ba mun gaya musu ba, su mu suke cewa muna shan magani, yanzu ta kare, su suke shan magani. Ta tabbatar da cewa kuma muka fito mu gaya musu cewa muna da magungunan da mu ƙara hanyawa ba, mu ebo musu ci gaba da sha. Ai na faɗa, na ƙara faɗa, ni waliyi ne wallahi a siyasa, ko suna so ko ba sa so, duk abin da na faɗa a gidan na ya tabbata. Na ce ba lalle sai kwana 150 ba, ni da kai na gaya maka wannan gidan kuma ta tabbata. Na gaya musu cewa ba kishin jihar Kano ba, sun tabbata. Na gaya muku cewa kansu suke wa, ya tabbata. Na gaya muku cewa aljihunsu suke wa da su da madugunsu, ya tabbata. To don haka duk mutumin da ike so isai bulo mafi sauƙi a Abuja, jagoransa ya buɗe gidan bulo ba fa a saya, kuma ruwa ake a Abuja a yanzu. Duk ran da ita bulo, ina gaya muku ruwa ne ike zuba. To saboda haka mu masu sana'a ne kuma masu inganci a siyasa. Saboda haka gidanmu gidan mutunci ne, gidan Nasiru Yusuf Gawuna, gidan Sanato Barau Jibrin Maliya, gidan daraja, gidan mutunci ne.
Sun ce wai idon ku ya rufe, kuna mantawa da appeal da kuma Supreme Court.
To wannan magana appeal, tribunal ɗin nan ta yanke hukunci, appeal ɗin nan karantawa za a yi, Supreme Court karantawa za a yi. Su da suka daina kotun an je can ma haka ne. Ni na son gaya musu a matsayina na SA Kannywood, a matsayina na SA Kannywood, duk abin da zai je ya dawo ina gaya muku a nan gidan kuma ya tabbata. Haka zalika idan an je ma haka fa za a yi. Ina son ƙara gaya muku idan an je ma fa haka za a yi. Yanzu kira zan yi ga mai girma gwamna da Nasiru Yusuf Gawuna, kar kai abin da mutanen nan 'yan Kwankwasiya suka yi, waɗanda suka yi musu bauta, aka ajiye su a gefe, aka ajiye su, aka mai da su banzaye a siyasa. Da Nasiru Yusuf Gawuna yanzu kamar in ka ɗauko wazirin Rarara, ya ɗau siyasar kama, ina son gaya maka ya ɗau siyasar kama idda kaga addini. Akwai mutane da yawa, ko mu ɗin nan duk duniya ba mu taɓa give up ba. Tun da aka fara zaɓe ake kamfen muke tallan Nasiru Yusuf Gawuna, wallahi ban taɓa ja da baya ba, kuma kullum faɗa nake Gawuna zai zo, kuma Gawuna ya zo. Sun ce kunkuru ya hauto, ya zo cikin ƙoshin lafiya yi da Murtala Sule Garo. Sai dai su yi haƙuri, shekara 8 za su yi. Idan Gawuna ya gama, akwai mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, shi kuma zai zo yi. To kaga dindindin kenan a siyasa. Mu abin da muka sani, mu gidan mu dama gidan biyayya ne, gidan daraja ne, ba gidan hargitsi ba. Sanato Barau Jibrin Maliya mai bin biyayya, mai bin doka ne, kuma ya tabbatar mana tunda ya gaya mana dama yake cewa Gawuna ya riga ya zo, kuma mun yadda ya zo. So dan haka sai ya haƙuri. Kai mai farin gemu, mai gemun tinkiya, mai farin gahi gahi irin na tinkiya, dama kai a siyasa butuli ne, kuma kai dama a siyasar ka dama gidan tsilla-tsilla ne, kuma a tsilla-tsilla za ka ƙare. Ka faɗa ka ce mun buɗe gidan abinci, alhamdulillah abincinmu ya ƙare, naku ne bulo bai ƙare ba. Ko kaso ko kakkaso sai kai biyayya, sai dai ka bar Kano. Kuma hargitsi da kake nema a kanka zai koma, iya talaucin da yake damun ka da roƙon da kake yi shine zai bibiye ka. Mu alhamdulillah APC daga sama har ƙasa ɗoɗar, muna gidan Gawuna, muna gidan Murtala Sule Garo, muna gidan Sanato Barau Jibrin Maliya. Dama gidana ne, nan ne gidana na haihuwa, gidan Sanato Barau Jibrin Maliya. Kuma billahi azimu akwai guduma ta siyasa. Za mu ga mutumin da zai zo i shigo mu kafa gwamnati, i zo i ce zai mana wayan kan baya, wallahi bai isa ba, bai kai ba. Kowa ya kai sai mun taka ka. Mun san mawaƙan mu, mun san yan drama mu, mun san masu yin mu na ƙiƙa, mun san yan social media mu. A yanzu kamar Musa Gawuna, Musa Gawuna nan in ka je ka ji kansa ya sani. Musa Gawuna kane gun Gawuna ya tabbatar da cewa masu yin sana'a ƙida suna nan a rubuce. Allah Ubangiji ya saka maka Dauda Kahutu Rarara, ƙara doko ta waƙa, saboda wallahi tun ran da aka faɗa nake rawa har yanzu ban daina ba rararan waƙa.